Wai kwalara ko ya tafi?
Ga yi can.
La ilaha illallah. Kwalara ya ce na je injuri. Kwalara ya je injuri. Ha, wai Allah.
Ya suna wannan yaran?
Ya ce wallahi ina da patient mara lafiya gare ni.
Na Jamus. Eh, Abu Jibo, Abu Jibo.
A yi mani uzuri.
To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya.
Mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya.
To ga wasa nan dai na yara an fara, masu kallon mu, tsakanin wato Shagon BC ƙarami da kuma Abba Jibo shagon Inda, masu kallon mu.
La ilaha illallah. Da ₦20,000 a nan shi da alin ba ta yi saka abin kace kace, amma turmi uku za a yi. Babban bure uban nan kai, baba rabo, gyara nika mana. Eh, oya gyara ha lagada, kai muke jira. Kai zarto, kai zarto, sai wa ya zo zarto. Wai Allah, arbe mana zarto, gaishe ka zarton kudawa, gaishe ka zarton kudawa. Wai Allah, la ilaha illallah. Zarto, wai shawara kake ko tsoro? La hawla wala quwwata illa billah. Wai abba ba ke rufe ma ƙofa. Kai zarto, da gudu gara faɗi. Zarto, ko an faɗi gobe an ɗaukan sa. Wai ni kai na zarto, mai tsoron ya faɗi ba shi gwanin ta zarto. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai zarto, subhana khaliquna zarto, subhana raziquna zarto. Wai Allah, amma fa in dai kana bari ana haka zarto, ba za ka kai labari ba. Ha, ba sai shanya dogo, ba sai shanya dogo.
Dogo mai takwasa. Ina Alhaji Malayi ya sarki magada ta ga zaki fa na hira ya zo. Tabana mala. Kai! Ina Usaina na Alhaji Aurin Lafi, na gode. Na gode ma injiniya a kamala ka kyauta ma. Kai na an waje ma. Dan na alaba fasawa to gagara maza na Alhaji ya na Alhaji Isi Azibi alkaji waƙa.
To masu kallon mu, lagada dai yau ya sauka birnin jihar Katsina, shi ma gashi nan an ɗauko waƙarsa. Waye wannan? Masu kallon mu, Abba Jibo kenan, shagon Amadi. Wai masu kallon mu, na Daba kenan, eh, ba Abba Jibo ba, aman aikin gafara. Eh, na Daba shagon Amadi dan gulbi ya ɗauko waƙarsa. Tsohuwar bataliya ke. Masu kallon mu, lagada kenan.
Lagada, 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 bura wannan kai. Ta shagon zamani ka shirya, ladi ka shirya, lagada, lagada, shagon iri, Wani Allah na lagada shagon ini, lagada shagon ini. Wura uba bambarewa ya ce lagada ka yi gaba, bambarewa ya ce lagada ka yi gaba dan muna hanya. Wani Allah na, wai Allah, la ilaha illallah. Lagada na bambarewa idi gashe ka lagada. La hawla fi sha'atillah, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. La ilaha wai lagada ana cizo kuma ana kokowa, ana ɗagawa a kada da an yadda. Wai Allah, wai Allah, ya mutu lagada, ya mutu, ya mutu, ya mutu lagada. Anan ne, anan ne lagada, anan ne lagada. Wala ba girgije lagada, girgije lagada, bacci lagada, bacci lagada, bacci lagada, bacci lagada. Wai Allah, bacci lagada, bacci, bacci lagada, bacci lagada. Wai Allah, la ilaha illallah. Lagada, lagada shagon ini, lagada shagon ini, ya mutu, ya mutu lagada. Wai Allah, ya mutu, ya mutu lagada, ya mutu, ya mutu lagada, ya mutu, ya mutu. A sha ruwa, a sha ruwa.
Masu kallon mu, lagada kenan masu kallon mu.
Mai ƙarfi ba, alhaji ma'ina ɗan majalisa, ba baba uban baba. Ɗai da ba faɗa ma ba, ɗai da mai mugu. Ina ba a kama suna. Yawa da ya yi ba.
Zo da lagada wannan lali akwai Nura, Nura na sarkin yamma na dakta bakin gurmada, ya ce zai sa albarka a baka ₦20,000. Gurmada su suka fara kara.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin dai lagada da kuma shagon Idi.
bakin bakure ga ya can ya ga yau Ya ba da ₦5,000, ya ce a baka ₦25,000. Baba Muhammad ya tura, tana wuri na. Akwai cara dutsen ma bakin bakure ga ya can, ya ce ya tura a kawo ne sama ₦10,000. Sannan akwai mai gidan a shafan kiɗa ɗan dube dawa ɗan Maiduguri, ya ce ₦15,000 shi ma a ci gaba da haɗawa cikin kuɗin wayarka. Ba za mu sayi waya ba sai ta kai ₦150,000. Sannan ya ce kai kuma ɗan shafan kiɗa ka ji daɗi da ₦10,000. Sabo kuma mara daɗi daga wurin Saminu Sini, ya ce idan ciniki ya faɗa.
Masu kallon mu, Bahagon Ramban Gurmaɗa kenan a gaban ashafan kiɗa na gidan ɗan gulbi masu kallon mu.
Ba ni dubu guda sai kawon 3,000 a dubu da dubu. Aikin babban aiki ne 5,000 ko kuma ga mai samu lalata ba agoga.
To masu kallon mu, lalin 'yan mage ne dai yanzu suke fafatawa da shi da autan dogon mai takwasara dogon ginga. Mai jan wandan dai shine autan dogon mai takwasaran daga ɓangaren wato gurmaɗa. Shi kuma mai gajeren wandon baki da ɗan farfara a ciki shine lalin 'yan magen daga ɓangaren wato kudu. Wanda dai ake cinikinsa ne a jiya, wanda har yanzu cinikin bai faɗa ba na wato Jamus suna neman shi. Ga dai wannan wasa nan.
Wai Allah, ga damban nan, subhanallahi.
La hulu fi shatin lahi kai kai shagon zamani ko yana aiki.
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon
Na rantsa da Allah, shagon zamani na aiki. Gaishe ka shagon zamani. Wai ni kai na a sama oya salatin, a sama bahagon Rambo salatin.
To, ga dai wannan wasa nan.
Wai Allah, Da an jima kaɗan
Lalin 'yan magen dai shine ɗan gajeren daga ɓangaren kudu, shi kuma mai jan wandon shine wato shagon zamani. Wato masu kallon mu, aka ce zamani kun san wato nickname ne na dogon Mai Takwasara, na dogon ginga, shi ake kira da zamani. To wannan shagon shi ne, ko kuma a ce autan zamani ko shagon zamani, duka sunan yaron kenan a dambe.
Lali na gudu Gaishe ka shagon zamani.
A wato To masu kallon mu, gashi nan an yi karo tsakanin lalin 'yan magen da kuma wato shagon Mai Takwasaran masu kallon mu.
Wai Allah. Gaishe ka shagon zamani. Wai ni kaina, wai Allah, wannan kai. Shagon zamani. Shagon zamani. Shagon zamani. Shagon zamani, ga damban nan, ga damban nan. Wai Allah, wani kana cakara a sha ruwa da wurin a sha ruwa.
Mai wayan zama.
To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa masu kallon mu, tsakanin dai shi shagon dogon Mai Takwasaran da kuma wato lalin 'yan magen.
Kwashe shi.
Lalin 'yan mage dai ana ta ciniki, wanda je ciniki har yanzu dai ya ƙi ci, ya ƙi ci, ya ƙi cin tura. A sun siye shi 500,000, amma dai wato ba a sai da shi ba.
Ya yi ko da ₦5,000 kaga. Wai Allah,
To masu kallon mu, Wallahi shagon zamanin ya kai hari, amma dai ya so ya faɗi.
Nura gudu. Bakin baku ne baba, ₦5,000 dawa mai Naira dubu sha biyar.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan na waɗannan yara, ga dai wannan wasa nan.
Kuɗi ya zama naira 40,000. Sara naira dubu 10, kuɗi ya zama ₦50,000. Kamar injiniya ₦5,000, kuɗi ya zama ₦55,000. La ilaha illallah, saura ₦95,000, amma ina jiran sako na manya-manya. Wai Allah, Abba Hanza ko da gobe ta yi halinta ya ka zamani. Eh, to a saurara, zamani ya yi gaskiya, ya ce dan basu ya yi goma bai taɓa samun ko
Burge wasu, wasu suka ce suna so. Wallahi ko ₦1,000 aka ce an saye ka, mun gode ma Allah, tunda har mun gina ka, an zo ka yi sha'awa ana son ka. Tunda su ba su iya gina nasu, ba sa iya gina nasu, ya kamata tunda suna da wasu gajiyayyu su taimake su kayan su taimaki wasu. Saboda haka ai sai ka gina gidanka kana za ka gina gidan wani. To saboda haka ku fara gina gidanku kana sai mu ba ku gidanmu. Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, uwan kudawa kenan wato ta yi wannan maganganu a kan lalin kudu masu kallon mu. Ga kuma ciyaman na kudana na jihar Katsina, Alhaji Mannan Ɗan Galadima, ya zo ya zuba kuɗi masu kallon mu. Lalin kudu kenan da shi da ciyaman Aminu Nasta.
Tumaki aikin banza ne, rago ɗaya ke ɓata su. Wallahi mun mai tsalle mun ɓarje kuma mu. Yaro, ka zo a taimake ka ba ƙarya ba. Billahi da la ilaha illa huwa, ka zo a taimake ka ba ƙarya ba. A gani aka sa ana Wallahi tallahi ƙarya mutum ke yi.
Abin da ku dinga yi baya ko zo
Wallahi tallahi ƙarya ake.
Kai!
Mu wallahi ba wanda ya isa. Mu mu shi da mu ba a kunya wallahi. Yaro, in kana so abu kunya wai 150,000 an kasa sai yaro sai 3,000 ake bada. Ku zo ku ba da kuɗi a sai yaro ya ɗauki sarƙa. Ƙarya banza ƙarya wofi.
To masu kallon mu, sakataren jamawa kenan shi ma ya zo ya wannan magana masu kallon mu.
Na zo garin Katsina yau, na yi dambe yau, na so ci uban wani, Allah ya tsare ban ci, amma ni ma ina kasuwa, Allah ya taimaka, Allah a siye ni ko gurma da ko kudu. Ni ko mashin ne ma a bayan. Kai, ina zuwa mana. Ina gaida ku, ni ma ina cikin kasuwa, ina ko da zai siye ni. Na yi arha 1,000, gaskiya ta 50,000.
To lagada dai ya taɓa lali, ya ƙara juyawa ya kalli lali wanda ake ciniki, wato lalin 'yan magen.
Ga dai lagada ga kuma lalun kudu masu kallon mu. Yawa, to masu kallon mu, dan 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 dan. Ga sabuwar waya nan Alhaji Rabi'u Maraɗi na ɓangaren Kudawa ya siyo ta sabuwa ya ba da ita a bawa wato shi lalin 'yan magen masu kallon mu.
To ina lali hauro ga waya daga wurin Alhaji Rabi'u Maradi ta naira dubu ɗari biyu da tamanin baƙin bakude uban nan kai waya ta naira 280,000, ya ce sauran kuɗi kuma a baka ka tafi ka je kai shagalinka.
Kaga, ku dinga in kuka yo baya ma sai kun fi samu.
Kuɗin ma ba a so an ban ma ka je ka sha shagalinka. Ga waya daga wurin Alhaji Rabi'u Maradi baƙin bakude, ya ce zama daren karuwa ta leƙa gidan wuta babu inda zan je kuɗi gam wai Allah ta ni za ka ce lali.
Ina godiya ga mutanen da suka taimaka suka haɗa min wannan kuɗin. Ina godiya ga Alhaji wanda ya bani wannan waya.
Rabi'u Maradi jami'a iyakan boko ta.
Assalamu alaikum, sako daga Zinariyar Kudawa. Ita ma ta ce a mata afuwan ba ta nan, amma insha Allahu sako na nan zuwa. Za mu ba da Alhaji Aminu zai ba mu lamba account ɗin shi, za mu turo mashi sako abin da Allah ya hore mamu. Duk da dai ba gidan haya muke ba. Alhamdulillah lali an gode ma Allah ba ma gidan haya.
Ta mu
To masu kallon mu, dan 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 masu kallon mu, ga karen gida ga kura. Wato jakadiya ta ƙaura ta yi magana kuma uwar Kudawa masu kallon mu. Tawaga gidan Alhaji Tanko daraktan mai gina masu kallon mu. To ga kuma wato wani ki Isiya CPS.
Wallahi na tsalle na ɓarje gumina. Ni in na ɗauki ɗan dambe, walau namiji walau mace, ƙarya take ba ta iya ansa ta wallahi. Ni uban Ramadan uba autan mamma.
Sai ka ɗan yi baya kaɗan dogon.
Wallahi na tsalle na ɓarje gume na. Wallahi kuma ni wallahi na tsalle na ɓarje gume na, ƙarya mutum ke yi sai dai haƙuri. Wallahi sai dai baƙin ciki wallahi. Wallahi sai dai hasada da jin daɗi. Ni ban koma yawon bara ba. Sana'a nake yana aiki, ban yawon bara wallahi. Wallahi ban bara wallahi. Sana'a nake yana yawon aiki. Wallahi na wuce duk mutum da tunani. Ni uba autan mamman uban Ramadan dole aka gansa aka ƙyale su wallahi.
Liya, liya, a ba shi haƙuri. To, Isiya CPS kenan na ki na ɓangaren wato Jamawa na jihar Katsina. To masu kallon mu, dare dai yayi har an kunna wuta, an ce kuma dole sai an fafata wannan wasa tsakanin garkuwan Bahagon Shagon Alabo da kuma Bahagon Ramban Gurmaɗa.
Shi yasa muka tanadi kayan aiki. Kai ka san kura ce ni ba ni faɗa saboda amai. Kuma ba na ban faɗa ko gidana. Wai ni Allah na. Wai Allah ba hagon garkuwa naira 10,000 wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To masu kallon mu, wallahi gani gani garkuwan Bahagon Shagon Alaban ya farmake shi sai dai bai same shi ba.
Gaishe ka waya matsoron ya faɗi ba ci mijinta. Wai ni Allah waya.
Mai bakin wandon dai shine Bahagon Ramban Gurmaɗan daga ɓangaren wato Gurmaɗa, Bahagon Rambo, Bahagon Rambo.
Subhanallahi waya. Allah a juya hita ƙyale shi ya dawo ya dawo in ya hita ƙyale shi juya juya ba Rambo ba baka ci da an faɗi ba
To, a shafa mai waƙa dai ya je ya jawo shi garkuwan Bahagon Shagon Alaban domin a ci gaba da wannan wasa.
da an faɗi ba jira za a yi ba. Gaishe ka dan bahagon Rambo kai ka dai maganya ne kafin gobe idan Allah ya kai mu dogon dan guda ya iso.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wai Allah wai wai ni kaina wala hawla wala quwwata illa billah.
Bahagon Ramban wato garkuwan Bahagon Shagon Alaban ya farmake shi sai dai wato Bahagon Ramban ya hau karin nasa ya kai mai duka sai dai bai same shi ba.
Ga dan bannan bahagon Rambo bahagon garkuwa na nasi na kuma kai kallo mai tsoron ya faɗi ba ci wani. Wai wai
Bahagon Rambo, Bahagon Rambo, Bahagon Rambo, Bahagon Rambo masu kallon mu.
wai
Bahagon Rambo, Bahagon Rambo, wallahi ya tausaya masa ya dai ƙyale shi.
hula uban nan kai juya juya in ya juya ci uban shi ban ƙyale shi. A juya a juya lokacin shan ruwa bai ba. A juya lokacin shan ruwa bai ba. Wai ni kaina to a ƙyale a sha ruwa turmin farko turmin farko a sha ruwa a koma Muhammadu Rasulullahi.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin dai garkuwan Bahagon Shagon Alaban da kuma wato
Ya samu kawo mu ambata Rasulullahi. Ai ba yau ai a gaba mana dan babu Rambo. Gaishe ka gaishe ka dan bahagon Rambo. Wai ni Allah ya ki sai an koma gaba tuna damban gida bahagon Ali kawo ya faɗi shagon auren tunga ya faɗi dogon dan guda ya faɗi.
Bahagon Ramban Gurmaɗan masu kallon mu. Ɗan Bahagon Ramban Gurmaɗa, na garin Kebbi shine dai mai bakin wandon daga ɓangaren Gurmaɗa.
Wai Allah wai wai Allah
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa.
La ilaha illallah. Same salatu same salatu same salatu.
Kuma gobe idan Ubangijin mu Allahu ya kai mu, masu kallon mu,